أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله العظيم. Masu bibiyan mu a daidai wannan lokaci, a yau muna 25 ga watan Januwari, miladiya 2022, wanda ya yi daidai da 28 ga watan Jumadal Akhira, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1443, ko kuwa 23 ne ga watan Jumadal Akhira. Ina ba da haƙuri ma 'yan uwa samun jinkiri na haɗuwanmu a lokacin da na yi alkawari ƙarfe 9:30. Mun samu jinkiri saboda wasu uzurori da suka zo wanda ba a shirya ma waɗannan uzurorin ba. Ina fatan 'yan uwa za su yi mana haƙuri na jinkirin da aka samu. Kamar yadda muka faɗa, yau za mu yi wani darasi takaitacce wato akan rayuwan Sayyidatuna Fatimatu Zahra'u, Sayyidatu Nisa'il Alamina, ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda a wannan wata na Jumadal Akhira aka haife ta, kuma wato darajanta da ƙimanta ya wuce wanda watan da aka haife ta zai zo ya wuce, kamar ma ba wani wata ne wanda yake da zikirayatu, yake da tarihi, yake da makana, yake da wata daraja a musulunci ba. Don haka na zaɓi a wannan rana insha Allahu na yi mana takaitaccen karatu akan wato darussa daga rayuwan Sayyidatuna Fatima Az-Zahra, ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Fatimatu Zahra alaihi salam, kamar yadda kowa ya sani, daraja ne wanda ba yi da abin da za a kwatanta da shi. So da yawa idan wasu sun tambaye ni, me za ka ce mana akan Sayyidatuna Fatima? Kalma mafi girma wanda zai tattaro darajar Sayyidatuna Fatima, kar ka ce ‘yar Annabi Muhammadu ne. Idan ka ce ‘yar manzan Allah ne, to ka rufe magana. Wani makami, wani karama, wani khariki, wani falala, duka in ka ce ‘yar Annabi Muhammadu ne, to ka rufe kowane daraja. Idan ba annabta ba, babu wani matsayin da yake sama da matsayin a ce ‘yar Annabi Muhammadu ne. Nasabanta nasaban annabi ne. Kana ce Fatimatu bintu Sayyidina Muhammadin bin Abdullahi bin Hashim bin, sai ka dangane da har Sayyiduna Ismail ɗan Annabi Ibrahim. Nasabanta shine nasaban annabi. Naman jikinta shine abin da ya fito daga annabi. Dukkaninta gudanta gaba ɗayanta Annabi Muhammadu ne. Haka Sayyidatuna Aisha ta ce, ma ra'aitu ashbaha bi rasulillahi min Fatima fi qiyamiha wa qu'udiha. Ban taɓa ganin mai kama da annabi wanda in ka ganta tamkar ga annabi na tsaye kaman Fatima ba. Tsayuwanta, zamanta, in ta tunƙaro, tana zuwa ma saboda son da annabi yake mata, annabi yakan tashi saboda karrama ta. Wanda abubuwa da yawa suna cikin martabobinta, amma martaba na kulla ƙofa shine ka ce ‘yar Annabi Muhammadu ne. Duk wani rutuba idan ba na annabta ba, babu rutuba na sama da wannan matsayin na a ce mata ‘yar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Fatima an haife ta ranar Juma'a, hijiran manzon Allah, koko ba za a ce hijira ba, an yi saɓani akan wato aihuwanta tsakanin sunna da shi'a. Shi'a suna ganin an haife ta kafin a tu, wato bayan an turo, kafin a turo manzon Allah da shekara 5 a gurin Ahlus sunna. Shi'a kuma suna ganin an haife ta bayan an turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 5. Wannan an yi saɓani akan haka.
A Jumadal Akhira aka haife ta, 20 ga watan Jumadal Akhira. Sayyidatuna Fatima ta rayu shekara 28 ta yi wafati. Wasu kuma suna ganin ba 28 ba ne, a shekara 18 ne. Hasba ikhtilafin riwayat kenan, gwargwadon yadda ruwayoyin suka sassaba. Sayyidatuna Fatima ita ce ƙarama cikin 'ya'yan manzan Allah, wannan ma dai a wani ruwaya ɗin. Tana da 'yan uwa wanda wasu sun ce ita ce ƙarama kamar yadda na faɗa. Tana da ɗan uwa Alƙasim, tana da ‘yar uwa Zainab, tana da ‘yar uwa Ruqayya, tana da ‘yar uwa Ummu Kalsum, tana da ɗan uwa Abdullahi, tana da ɗan uwa Ibrahim. Wanda dukka waɗannan ‘ya'yan manzan Allah ne kuma ‘ya'yan Khadija ne, ɗaya ne ba ɗan Sayyidatuna Khadija ba, shine Sayyiduna Ibrahim ɗan Sayyidatuna Mariyatul Qibtiyya. Ita kuma Mariyatul Qibtiyya ainihinta daga Misra take. Sarkin Misra na wancan lokacin shine ya ba da kyautanta da ita da wata baiwa sunanta Sirin, ya ba da kyautansu wa manzan Allah. Annabi sai ya kyautar da Sirina ma ɗaya daga cikin sahabbansa, zai kyautar da Mariyatul Qibtiyya, sahabbai suka taru suka ce wannan da kai ta cancanta ya Rasulullah. To ita wannan Mariyatul Qibtiyya din ita ce mahaifiyar Ibrahim. Shi yasa Misra suna da surkunta tsakaninsu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To sun ce sai da tuna Fatima ita ce karama a cikin ƴaƴayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. An haifi Sayyidatuna Fatima dab da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake karɓan wasu ishraqat waɗanda suke nuna alamun annabtansa, suke nuna alaman turo shi da za a yi. Lokacin da yake tafiya garu Hira, yana keɓancewa, yana bautan Allah, yana ayyuka na ibada. To a wannan tsakanin ne aka haifi ita Sayyidatuna Fatima az-Zahra a gwargwadon ruwaya na Ahlus Sunna. Duk da Shi'a su ma ruwayansu su suna ganin bayan an turo annabi ne da shekara 5 aka haifi Sayyidatuna Fatima alaiha salam. Mahaifiyar Sayyidatuna Fatima ita ce Khadijatu bintu Khuwailid. Khadijatu bintu Khuwailid wato mace ce mafi daraja bayan Sayyidatuna Fatima, ba macen da ta kai ta daraja. An yi saɓani da Fatima alaiha salam da Khadija alaiha salam da Maryam al-Azra, wanne ne tafi daraja? Wasu sun ce Fatima, wasu sun ce Maryam, wasu sun ce Khadija. Amma maganan da malamai suka fi rinjaye a kai shine Sayyidatuna Fatima az-Zahra ita tafi daraja a dukkanin matan duniya akan harcen Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani ingantaccen hadisi. To Sayyidatuna Khadija wanda ta sadaukar da rayuwanta da dukiyanta domin ta fanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce mahaifiyar Sayyidatuna Fatima alaiha salam. Sayyidatuna Khadija ta tsaya a mawkifi mafi girma baya ga baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wanda ya bada kariya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaman Sayyidatuna Khadijatu bintu Khuwailid. Ita ce wanda ta yi hange dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallama tun kafin a turo Annabi. Ta yi hangen mutumin kirki ne, mutumin mai gaskiya ne, mutumin mai riƙon amana ne, mutumin mai sada zumunta ne. Kawai sai ta yi kwaɗayin ta auri manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan kuwa ta nemi manzan Allah ya yi kasuwanci a cikin dukiyanta. Shine abin da Albusiri yake faɗa mana, wa ra'atu Khadijatun wattuqa waz-zuhudu fihi sajiyatun wa haya'u wa ataha anna al-gamamata was-sarha azallathu minhum al-afya'u fastabanat Khadijatun annahu al-kanzu allazi hawalathu wal-kimiya'u. Wato ta ganshi da gudun duniya, da tsoron Allah, da kaza da kaza da kaza da kaza. Sai ta nemi Annabi ya aure ta. Annabi da ya aure ta ko sai ya zamanto wani iqdusu daɗin ne, kulli ne na shugabanci wanda a duniya ba a taɓa ƙulla wani abu na alkhairi kamar wannan ƙullin ba. Shine ƙullin auren Khadijatu bintu Khuwailid Da Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. A wannan tsutson Allah ya ajiye sharafa, ya ajiye girma, ya ajiye zaɓaɓɓun da suka fi kowa zaɓuwa cikin halittun Allah bayan annabawa, su ne Ahlul Baiti, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni da su, ya ce ahlu baiti ka safinati Nuhin, ko a wani hadisin taraktu fikum as-saqalaini ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abadan kitaballahi wa itrati ahla baiti. To ita Sayyidatuna Khadija, daga ita ne Sayyidatuna Fatima az-Zahra ta fito. Kamar yadda na faɗa mana, Sayyida Fatima az-Zahra tana da ƴan uwa, amma ita ce wanda Allah Ubangiji ya dawwamar da tsotsonta, ya dawwamar da nasabanta, wanda sai ya dangane da alkiyama. A cikin ‘'ya'yanta Al-Mahdi zai bayyana, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi albishir da zuwansa da bayyanansa alaihi salam. An kira ta da Fatima saboda wasu dalilai. A Larabci idan aka ce, in an ce alfatmu, alfatmu shine yayewa. In an ce fatama, ya yaye, kaman yaye irin na raino. Yaron da aka yaye shi aka bar bashi mama shine ake ce masa maftum, an yaye shi kenan. To ita kuma Fatima ma'ana yayayya. To malamai sun yi saɓani akan me yasa aka ce mata Fatima. Hadisai da yawa sun zo. Wasu sun ce an ce mata Fatima sabila da Allah Ubangiji ya yaye ta da ita da duk wanda yake son ta ba dan wuta ba ne. Shine abin da yake cikin hadisin Abu Huraira wanda Ad-Dailami ya rawaici hadisi din. Innama summiyat Fatima li'anna Allah fatamaha wa muhibbiha minan nar. An kira ta da Fatima saboda Allah ya yaye ta da dukkanin masoyinta ba zai shiga wuta ba. To haka Allah Ubangiji ya saka Fatima, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambace ta da Fatima. Bayan Fatima tana da laƙabi da yawa, ana ce mata Albatul. Wasu sun ce ana kiranta da Albatul sabila da yawan ibadanta, daga tabattul, ma'ana ta yanku gabarin shiga mutane saboda bautan Allah. Wasu sun ce an kira ta da Albatul sabila da ba ta yin jini irin na mata. Wasu sun ce an kira ta da Albatul sabila da Allah Ubangiji ya yanke mata dukkanin irin awa'iq wanda yake hana bawa saduwa da Ubangiji, gwargwadon abubuwan da aka faɗa. Amma akwai wani sunan Ummu Abiha, ana kiranta da Ummu Abiha saboda ingantaccen hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce Fatimatu Ummu Abiha, Fatimatu maman babanta. Abin da yasa manzon Allah ya ce mata Ummu Abiha sabila da takwara ce ta mahaifiyar Sayyiduna Ali ibn Abi Talibin, wanda uwar ɗaki ce ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ita ce Fatimatu bintu Asadi, wanda tana daga cikin wanda sun yi hijira zuwa Madina, ta yi imani da Annabi, tana daga cikin wanda suka yi hijira a matan farko da suka yi hijira zuwa Madina, ita wannan Fatimatu bintu Asadin din. To an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce ma Sayyida Fatima Ummu Abiha sabida kasancewanta sunanta irin sunan wato uwar ɗakinsa ne, mahaifiyar Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu. Wasu sun ce Annabi ya kira ta da Ummu Abiha ne saboda alkunya, ma'ana idan uba yana son ɗansa sosai gurin Larabawa sai yana ce masa babana, sai yana ce maman babanta idan mace ce, saboda girmamawa, saboda ihtirami. To an ce Annabi yana faɗa mata haka ne sabila da ihtirami. Darajanta gurin manzon Allah ya kai ga Annabi idan yana zaune, idan ta zo, Annabi yakan tashi ya girmama ta, ba wai akan ita tafi Annabi ba, a'a, akan wato darajantawa na abin da Allah Ubangiji ya ajiye a cikin zuri'anta na albarka, a cikin zuri'anta na waɗanda za su ɗauki addinin musulunci su yi ta shiryar da mutane. To wannan dalilin yasa duk lokacin da ta zo gurin manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan kasancewanta ya, to tana da wani wato ihtirami na musamman a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda tsoron Allahnta, saboda inna akramakum inda Allahi atqakum. Sayyida Fatima Az-Zahra wato Ta yi hidima ma addinin musulunci. Hidimanta ma addinin musulunci ba abin kwatantawa ba ne. Saboda bayan wafatin Sayyidatuna Khadijatu bintu Khuwailid, Sayyida Fatima kafin annabi ya sake wani aure, tunda mun san annabi bai auri wata mata tare da Sayyidatuna Khadija ba, sai bayan Sayyidatuna Khadija ne annabi ya sake yin aure. To Sayyida Fatima ita ta ɗauki nauyin kulawa da babanta bayan wafatin Sayyidatuna Khadija. Kulawa na hidima, kulawa na dafa abinci, kulawa na rarrashi idan ya ga izaya da cutarwa daga kafirai, kulawa na faɗa masa maganganu masu tausasa zuciya. Wannan wato annabi ya samu haka daga Sayyidatuna Fatima. Sai ya zamo Sayyidatuna Fatima ta ɗauki wani rukuni mai girma mai nauyi cikin rukunin isar da saƙon addinin musulunci. Mun san irin izayan da annabi ya yi fama da shi daga gurin kafirai, da zargi, da zagi, da muzantawa, har da jifa da duka. Akwai lokacin da Abu Jahal ya ɗauko tumbin raƙumi ya zo zai ɗaura a kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi sujada, kai ya ma ɗauka ya ɗaura a kan annabi. Sayyida Fatima aka rasa wanda zai ɗauke wannan ƙazantan a bayan annabi. Annabi na tasowa tumbin da juye a kansa. Sayyida Fatima ita ta zo ta ɗauke wannan ƙazantan a bayan babanta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sayyida Fatima har duka Abu Jahal ya taɓa daga hannu ya mare ta akan wa akan babanta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Shi yasa wato Sayyida Fatima muwasat da take yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallama yasa ta taka wani rukuni mai girma wajen isar da saƙon addinin musulunci. Mun san da yawa Allah yakan sauka da ayoyi yana rarrashin manzon Allah. Wadduha wallaili iza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wannan duka rarrashi ne da girmamawa da lallashi dangane da abin da Allah yake, wato dangane da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciki. Innahum la yukazzibunaka walakin az-zalimuna ko walakin az-zalimina bi ayati llahi yajhadun. Ƙaryata ka da suke ba kai suke ƙaryatawa ba, ayoyin Allah suke ƙaryatawa. Wa ma huwa biqawli sahir, suna ce boka ne. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, kai ba mahaukaci ba ne, kai ba boka ba ne. Allah na rarrashin annabi. A gefe guda kuma ga yarsa Sayyidatuna Fatima tana masa musanada dangane da abin da yake gani na cutarwa daga gurin kafirai. Kar ka tambaya yaushe ta karɓi musulunci, ita a musulunci aka haife ta, ita 'yar musulunci ne ita. Kowa akan ce ya karɓi musulunci yana lokaci kaza, amma baka taɓa jin gurin da aka ce maka wai sai da Fadima ta karɓi musulunci ne lokaci kaza bala. Zuwan saƙon annabta ga annabi sallallahu alaihi wasallama, ita imaninta da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, 'yar musulunci ne ita. Sai da Fatima az-Zahra, idan ana faɗo maka irin hidiman da ta yi ma addinin musulunci, abu ne wanda ba zai iya misaltuwa ba, ba zai iya kamantuwa ba. Kafin wani ya bada ya dafa wa annabi daga waje, ta dafa masa. Ya ce wato ‘yar itace ne na zuciyan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda ta kai matsayin da annabi na yarda da yardanta. In tana cikin farin ciki, annabi na cikin farin ciki. In tana cikin bakin ciki, annabi na cikin bakin ciki. In ta yi murmushi, annabi zai yi murmushi. Ko da ciwon kai take yi, to annabi sai ya ji wannan ciwon kan. Fatimatu bada'atun minni yuribuni ma rabaha wa yuzini ma azaha. Fatima yanki na ne, abin da ya taba tana taba ni, abin da ya cutar da ita yana cutar da ni. Sayyida Fatima ba za a faɗa maka irin misalsalai na hatta hijira da aka yi a shekara na 8, wato Sayyida Fatimatu Zahra, annabi ya yi hijira zuwa Madina tana da shekara 18 aka yi hijira zuwa Madina. Tare da ita ta bi karafka na Fatimatu bintu Asadin da Fatimatu bintu Hamza da Fatimatu bintu Zubair, wanda har ana kiran wannan karafkan da Rakbul Fawatim, wanda Fatima uku ne suka yi tafiya cikin wannan tafiyan, har da akwai Fatima bintu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ta yi hijira tana da shekara 18 tare da ‘yar uwanta Ummu Khalsum Da Ummul Mu'minina Saudatu bintu Zam'a, tare da suhba, wato suna tare da Zaidu bunu Alharisa, kuma a lokacin tare da Sayyidatuna Aisha. A taƙaice, Sayyidatuna Fatima gaba take da Sayyidatuna Aisha da shekara 11. Sayyida Fatima ta girmi Sayyidatuna Aishatu Ummul Mu'minin bintu Siddiq zaujin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ta girme ta da shekara 11. Saboda an yi hijira, Sayyidatuna Aisha tana da shekara 9 bayan an yi hijira. Ita kuma Sayyidatuna Fatima an yi hijira tana da shekara 18. Sayyidatuna Fatima, wato aurenta da Sayyiduna Ali ibn Abi Talib a watan Safar ne a shekara na wato 8 bayan hijira. Ma'ana tana da shekara na 8 bayan hijira. To aka yi aurenta da Sayyiduna Aliyu karramallahu wajhahu, wanda an yi auren ne bayan yaƙin Uhudu. Dukkanin sahabbai sun neme ta da aure. Sayyiduna Abubakar ya neme ta, Sayyidina Umaru ya neme ta, Sayyidina Usmanu ya neme ta, Sayyiduna Aliyu shine kuma wanda ya rabauta da samunta. Duk sahabbai idan sun zo sun nemi Sayyidatuna Fatima, sai Annabi ya yi shiru, bai ba su amsa. Amma Sayyiduna Ali alaihi salam wa radiyallahu anhu wa karramallahu wajhahu yana zaune, sahabbai suka ce masa, to yanzu dai kai ne dai ba mu ji ka nema ba. Suka kawo masa shawari. Shikenan sai je gurin manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya nuna bukatansa da auren Sayyidatuna Fatima. Shikenan Annabi ya ce an gama. Inna Allah zawwaja Aliya min Fatima. Allah ya aura ma Sayyiduna Ali Fatima, wanda wasu sun ce ma a daren Isra'i da Mi'raji Allah Ubangiji ya ƙulla wannan wato bayarwa ɗin, sai kuma Allah Ubangiji ya wakilta Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya bayar ɗin bayan ya dawo. To shine kowa ya neme ta cikin sahabbai, wato Annabi ba a bashi ba. Amma wannan ba yana nuna warware darajojin sahabbai ba ne, la, ka koma ka je ka duba, za ka samu akwai wani hikima na Ubangiji cikin haka mai tarin yawa. Sabida Allah Ubangiji ya ba ma waɗannan sahabban darajoji mutafawita, wasabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina ittaba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum waradu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar zalika al-fawzul azim. To kowa a cikin wannan sahabban yana da wani daraja na musamman. Sayyidina Abubakar bayan darajarsa ta suhuban Annabi, sani yasnaini iz huma fil gari iz yaqulu li sahibihi la tahzan. To sannan kuma yana da darajar surkunta da Annabi, Annabi ya auri yarsa Aisha. Sayyidina Umar bayan darajarsa na kasancewansa al-Faruq allazi a'azza Allahu al-islam bihi, to ya kuma samu darajar Annabi ya auri yarsa Sayyidatuna Hafsa. Sayyiduna Usman bayan darajarsa da ya mai ciyar da dukiya saboda yardar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yardar ma addinin musulunci, ya samu wani daraja na daban, shine surkunta da Annabi da 'ya'ya biyu, ya auri Ruqayya, ya auri Ummu Kalsum, wanda daga ƙarshe Annabi ya ce laukana lana salisatan lazawwajnakaha, da muna da na uku da mun ƙara maka aurenta. To Sayyiduna Ali shi kuma sai shi kuma aka bashi Sayyidatuna Fatima. Dan haka dukkanin waɗannan khulafa'ur rashidun ɗin gaba ɗayansu al-khulafa'ur rashidun suna da surkunta tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Sayyiduna Ali ya ba da sadakinta ne a wani ƙaulin da silke. Lokacin da ya zo gurin manzon Allah, Annabi sai ce to da me da ka mata sadaki? Sai ya ce ban da komai sai takwabina da dokina da kuma silkena ya Rasulallah. Annabi ya ce ban da takwabi saboda ɗaukaka kalman Allah, ban da dokinka, silkenka kan a iya da shi. Ya ba da jinginan silkensa, a koko ya aka sayar da silken da dirhami 400, aka kawo sadaki ɗin. Annabi ya raba sadakin wato kashi, ya raba sadakin kashi uku. Kashi ɗaya ya mayar ma Sayyiduna Ali, ya ce wannan ka samu abin da za ka riƙe kanka bayan aure. Sannan kashi ɗaya Ya bayar aka siyo ma Sayyidatuna Fatima irin abunsu na mata na wannan lokaci ɗin, abin da ake raka mace da shi. Kashi ɗaya kuma Annabi ya yi walima da shi tsakanin sahabbansa. Wannan shine babban abun koyi dangane da Annabi wanda ya kamata mu koye shi cikin aure. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. To idan dai har muna koyi da Annabi, to za mu mayar da aure abu ba mai tsanantawa ba. Akwai wanda ya zo gurin manzan, wata ta zo gurin manzan Allah, ta ce, ya Rasulallah, ni ɗin nan na ba da kai na in za ka aure ni. Annabi sai ya yi shiru bai ce komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sake faɗa, Annabi ya yi shiru bai ce komai ba. Sai wani cikin sahabban Annabi ya ce, ya Rasulallah, idan dai baka so ni ina so ya Rasulallah. Annabi ya ce, to da me da ka mata sadaki? Ya ce, bana da komai ya Rasulallah. Baka da komai? Bana da komai ya Rasulallah. Annabi ya ce, baka haddace wani abu na Alkur'ani ba? Ya ce ya haddace, sai ya karanto Fatiha a wani ruwaya ɗin. Wannan Fatiha ɗin shine sadakin aurensa da wannan. Wato sai ya zamanto aure wani abu ne da wato a fadan manzan Allah ba wani abu ne na gasa ko wani abu na tsada ba. A'a, wani abu ne na rahma da jin kai. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. To wannan shine abin da ake nufi da aure, rahma da jin kai da kuma ƙaunan juna, ba tsada da sauransu ba. Wannan kuma abubuwa ne wanda idan za mu tattauna wannan wani maudu'i ne mai zaman kansa mai faɗin gaske, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a gurare da yawa ya ce khairun nikahi aisaruhunna ma'unatan. Auren da yafi shine auren da ba a wahalar cikin wannan aure din ba. Amma kuma ba a haɗa idan mutum yana da gwargwadon abin da zai bayar mai yawa din ya bayar saboda darajar ta macen ba. Amma manzon Allah ya ce auren da yafi albarka shine wanda ba a sha wahala wajen ɗaura wannan aure din ba. To Sayyidatuna Fatima bayan aurenta da Sayyiduna Ali ibn Abi Talib a shekara 3 na hijira ta haifi Sayyiduna Hassan. A shekara 4 na hijira ta haifi Sayyiduna Hussein. Ma'ana da Sayyiduna Hassan da Sayyiduna Hussein shekara ɗaya ne tsakaninsu. Ba wai an haife su tagwaye ba ne, ba haka ne ba. A'a, an haifi wannan ne da shekara ɗaya, Annabi sai ya masa suna da Hassan. Aka ce Annabi ya tambayi Sayyidina Ali ya ce da me ka masa suna? Ya ce na masa suna da wato suna sai ya zama suna irin mai ƙarfi, suna na jarumi hakan nan. Annabi sai ya ce ku ambace shi da Al-Hasan. Bayan an haifi Sayyidina Hussein sai ya ce ku ambace shi da Al-Hussein. Shi yasa masana suka ce Sayyiduna Hassan yana kama da Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cibiyansa yayi sama, yana kama da manzon Allah. Sayyiduna Al-Hussein daga cibiyansa yayi ƙasa yana kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Annabi ya sha yana sallah, Sayyiduna Hassan ya ɗala bayansa, ya ɗala kafaɗansa, Annabi yana riƙe da shi, in dai yi ruku'u ya riƙe shi, in dai yi sujada ya riƙe shi. Akwai lokacin ma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aje Sayyiduna Hassan da Sayyiduna Usama ibn Zaidin, ya ɗaga su ya ce Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma. To darajojinsu wato daraja ne mai girma a gurin Allah ta'ala, wato su waɗannan Alhassanu da Alhusainu ɗin, wanda ba darasi ne da za mu ambato abubuwan da ya shafi darajojinsu da falalolinsu ba, lokaci ba zai ba mu dama ba. Sai da Fatima Az-Zahra tana da falaloli masu yawa. Tana daga cikin falalolinta abubuwan da na faɗa mana da farko, na ce idan aka ce ‘yar manzan Allah ne, to an ƙara magana akan falala. Ba wani falala sama da wannan, ‘yar Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Bugu da ƙari, Annabi cikin ingantaccen hadisi da ya zo cikin Aljami'u Saghir, wato mujalladi na 1 shafi na 203, ya zo wannan hadisin Annabi yana cewa wato ahabbu ahli ilayya Fatima, mafi wanda na fi so cikin iyalai na dukka Fatima ne. Wanda idan an ce Ahlul Bait, in an kalle shi yana da wato madmun ƙwaya biyu. Akwai Ahlul Baiti da sifa wato gamamme, akwai kuma Ahlul Baiti da sifa keɓancacce. Idan an ce Ahlul Baiti da sifa gamamme, to duka Banu Hashim wanda suka yi imani suna cikin Ahlul Baiti. Alu Aliyi, Alu Aqili, Alu Ja'fari, Alu Abbas, dukka suna cikin Ahlul Baiti. Matan Annabi dukka suna cikin Ahlul Baiti. A keɓance kuma ala wajhil khusus, Akwai wasu wanda sunansu ahlul kisa, wanda sunansu wato su ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira su da ha'ula'i ahlu baiti cikin ingantaccen hadisi na mubahala, wanda da aka saukar da qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa naftahil fanaj'al la'natallahi 'alal kazibin. Manzon Allah ya kira iyalansa ƙwaya huɗu ne, shine na biyar ɗinsu. Ya kira Sayyiduna Aliyu, Sayyidatuna Fatima, Sayyiduna Hassan, Sayyiduna Hussein. Annabi sai ya rufe su da mayafi, ya ce Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, ya Allah waɗannan su ne iyalan gidana, waɗannan su ne. Wato a wani ruwayoyin akwai kirari da kamba madarajansu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama ya. Har da akwai wasu ruwayoyi da suke nuna wato da annabi ya ce, da Allah ya ce qul ta'alu nad'u abna'ana, to abna'ana shine Hassan, su ne Hassan da Husaini, abna'ana wa abna'akum, wa nisa'ana, nisa'ana ita ce sayyidatuna Fatima, wa anfusana wa anfusakum shine sayyiduna Aliyu ibn Abi Talib, shine annabi ya ce shine anfusana din wa anfusakum din. To kaga a wannan a keɓance wannan su Ahlul Baiti din su ne mafi wato hullas, su ne mahat tsantsa tatattu cikin tatattun Ahlul Baiti. Duk matan annabi ma Ahlul Baiti ne, waɗannan alu Abbas, alu Aqili, alu Ja'far, dukansu Ahlul Baiti ne, amma tsantsantattu waɗanda zirinsu kawai jinin annabi Muhammadu ne, wanda annabi ya musu wannan kirarin. Har cikin hadisin sayyidatuna Ummu Salma wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya rufe su da bargo aka kira su da ahlul kisa, wannan duka wato su ne suka keɓanci da wannan darajar, su ne iyalan sayyiduna Ali ibn Abi Talibin karramallahu wajhahu. To annabi ya ce mafi soyuwan iyalansa a gare shi ita ce Fatima alaihi salam, wanda wato ingantaccen hadisi ne wannan. Akwai wani hadisin da annabi yake ce sayyidatu nisa'i ahlil janna, sayyidatu nisa'i ahlil janna Fatima. Fatima ita ce shugaban matan aljanna gaba ɗaya. Idan an tara mata gaba ɗayansu to Fatima ita ce shugabansu gaba ɗayansu, wanda Bukhari ya kawo wannan hadisin cikin Manaqibus Sahaba, Albidaya wan Nihaya Ibn Kasir ya kawo wannan hadisin a cikin wato darajojin Ahlul Baiti. Akwai kuma wani hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Fatima inna Allah yagdabu li ghadabiki, yake Fatima Allah yana fishi da fishinki, wanda har Ibn Taymiyyah ya soki wannan hadisin, ya yi kace-kace da wannan hadisin. Ba muhallin da zan kawo na tattauna abubuwan da ya faɗa ba ne, a'a ina son na faɗa mana darajan Fatima alaiha salam ya kai ga fishinta fishin Allah ne, yardanta yardan Allah ne. Shi yasa wasu suka ce baya ga za a iya ce tana da isma, wato tana da isma, ma'ana ba Allah Ubangiji ya halitta mata wani yanayi na rashin aikata saɓo. Duk da cewa an yi saɓani tsakanin Shi'a, suna ganin akwai wasu Ahlul Baiti al-ma'sumun waɗanda wannan Shi'an su ne Ismailiyya, su ne Imamiyya, suna ganin Ahlul Baiti waɗannan a'imma guda 12 ma'asumai ne, suna da isma irin na annabawa. Amma Ahlus sunna su ba su ga haka ba, suna ganin waɗanda suke da isma kawai annabi ne da sauran annabawa ‘'yan uwansa, amma Ahlul Baiti mahfuzun ne, Allah ya kiyaye su, ba su aikata laifi su dawwama, kuma ba su aikata alkaba'ir. To amma sayyidatuna Fatima wasu suka ce saboda cewa da yayi Allah annabi cewa da yayi Allah ya yarda da yardanta, yana fishi da fishinta, to nuni ne akan duk yardanta yana cikin yardan Allah, duk fishinta yana cikin fishin Allah. Wannan kuma babu wani isma gaba da haka, in ji wasu kenan. Ina faɗa mana magana da wasu ɓangare suka faɗa ne. Sannan inna Allah Allahu yarda bi ridaha wa yagdabu bi ghadabiha, wannan yana maka nuni zuwa ga martaban da yana gaba da aljanna. Hadisi ya inganta, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bayan an kai 'yan aljanna aljanna, an kai 'yan wuta wuta, 'yan aljanna da suna godiya suna ce Allah ka cika alkawari, ka mana kaza, ka mana kaza, ka mana kaza. Allah sai ya ce kuna son na baku abin da yafi aljanna? Sai su ce Allah akwai abin da yafi aljanna? Sai Allah ya ce halaltu lakum ridwani falan asqata alaikum abadan, na muku yarda, na lamunce muku yarda, na halatta muku yarda, ba zan yi fushi da ku ba har abada. To sai da Fatima, annabi a harcensa mafi gaskiya ya ce Allahu yarda bi ridaha wa yaghdabu bi ghadabiha, ko kuma Inna Allaha yagdabu ligadabiki, Allah yana fishi da fishinki ya ke Fatima alaiha salam. A wani ruwayan Annabi ya ce Fatimatu bada'atun minni, Fatima yanki na ne, yankin jikina ne. Yuribuni ma raba, duk abin da yasa ta kokonto take shakka, to ni ma ina kokwanton wannan abu. Wa yuzini ma azaha, duk abin da ya cutar da ita yana cutar da ni. Ma'ana duk abin da zai cutar da Sayyidatuna Fatima to yana cikin cutar da manzon Allah, wanda Allah Ubangiji ya ce innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirati wa a'adda lahum azaban muhina. Wanda suke cutar da Allah, suke cutar da manzon Allah, Allah ya yi fishi da su, ya la'ance su a duniya da lahira, kuma ya tanadar musu da azaba na wulakanci. To cutar da Fatima alaiha salam yana cikin cutar da manzan Allah, cutar da manzan Allah yana cikin cutar da Allah, kuma Allah ya tsare mu daga cutar da wato iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga ayan innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ayan ta sauka ne akan mutane biyar, fiya wa fi aliyin wa fi hasanin wa Husayn wa Fatima. Ta sauka ne akai da ni Annabi da Aliyu ibn Abi Talib da Sayyiduna Hassan da Sayyiduna Husaini. Shi yasa wannan jerin Ahlul Bait din, Sayyiduna Aliyu, Sayyiduna Sayyidatuna Fatima, Sayyiduna Hassan, Sayyiduna Husain, wani irin martaba ne da daraja da aka ajiye wanda babu wani daraja sama da wannan idan ba darajan annabta ba. Babu wani martaba da daraja sama da martaban waɗannan wallahi idan ba martaban annabta ba. Sahabban annabi ne, ‘ya'yan annabi Muhammadu ne. Sahabbai suna da darajansu na musamman wanda ba daraja fiye da darajansu idan ba darajan wanda suka haɗa tsakanin suhuba da jini ba. Su jinin annabi Muhammadu ne, kuma ‘ya'yan annabi Muhammadu ne, kuma sahabban manzan Allah ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Shi yasa ba wani warwara tsakanin darajojin sahabbai da darajan iyalan annabi. Idan muka duba za mu samu sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna girmama iyalan annabi fiye da zato, fiye da lissafi, fiye da kwatance. Mu duba mu ga Sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu, wani lokaci ya fito daga masallaci, ingantaccen hadisi da Bukhari ya kawo shi cikin Manaqibus Sahaba, Sayyidina Rasulullah, Sayyidina Abubakar zai shige, ya ga Sayyiduna Hassan yana wasa da yara, ya ɗaga shi ya ɗaura shi a wuya, ya ce bi abi shabihan bin nabi la shabihan bi abihi ko la shabihan bi Ali, na yi bi abi na fanshe ka da babana. Ya ɗaga Sayyiduna Hussein yana masa wannan kirarin. Lokacin kuma yana khalifatul muslimin, yake ce masa Sayyiduna Hassan, na fanshe ka fidaka abi, na fanshe ka da babana, shabihan bin nabi, kama da annabi kake yi ba kama da Aliyu kake yi ba. Sayyidina Ali yana baya yana ji yana dariya. Ga Sayyidatuna Aisha tana cewa babu wani wanda yake da daraja fiye da Fadima bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka tace, ma ra'aitu afdala min Fatima ba'da Rasulillah, ko abin da yazo da wannan ma'ana, ban ga wanda take da falal, take da daraja fiye da Fadima ba bayan babanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kuma mu duba mu ga duk sahabban haka suke. Ga Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, lokacin da fari yayi tsanani a zamaninsa, ana ta kokawa, ana so a yi istisqa'i. Sayyidina Umar, dan ya nuna maka darajan qaraban manzan Allah, zumuntan annabi, da aka zo sai ya ce inna kunna iza ajdabna natawassalu ila Allah bi nabiyyina fayaskina. Mu ɗinnan idan fari yayi fari a zamanin annabi, sai mu kama kafa da annabi, mu yi ruko da annabi, mu nemi annabi ya roƙa mana Allah, sai Allah ya shayar da mu. Yace wal ana natawassalu ila Allah bil Abbas, yau kuma annabi baya nan, muna kamun kafa da al Abbasu baffan annabi. Kaga Sayyidina Umar baya jin cewa akwai wani daraja fiye da darajar karabar annabi, shi yasa ya ɗauko karaba, ya ɗauko makusancin annabi, ya ce na tawassalu ila Allah bil Abbas, ya ce muna tawassuli zuwa ga a gurin Allah da al Abbasu baffan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Haka Sayyiduna Ali ibn Abi Talibin, zaka ga irin martabobinsa da darajojinsa wanda su kansu sahabbai suna sallamawa. Sayyidina Umar shi yace ina neman tsarin Allah na rayu cikin jama'an da babu Aliyu a cikinsu. A wani kaulin yace ba dan Ali ba, Da Umar ya halaka a babi na tawadu'u, gurare da yawa da yawa da yawa sosai sosai. Saboda haka waɗanda suke ƙoƙarin suna amfani da tarihi ko suna amfani da jarrabawa da Allah ya saka cikin sahabbai, wato suna amfani da shi wajen faɗa da wasu sahabban manzon Allah, da kansu suke faɗa. Waɗannan masu darajan kai baka isa ka je kusa da su ba, ballantana kai judgment akan su, baka isa ba, ba a haife ka ba, wallahi baka kai ba. Darajan da Allah ya musu da kiyaye su da Allah ya yi, kai ba wanda zaka iya alƙalanci tsakanin su ba ne. Kuma Allah Ubangiji shi ya saka wannan jarrabawa, kuma haka Allah ya saka cikin muminai ashaddu bala'an al'anbiya'u fal amsalu fal mafi tsananin bala'i annabawa, sai wanda suka zo, sai wanda suka zo, sai wanda suka zo. Dan haka waɗanda suke cewa wai ana rushe Ahlul Baiti a zamanin sai sahabbai, ƙarya ne. A zamanin Sayyidina Abubakar ba a ci mutuncin Ahlul Baiti ba. A zamanin Sayyidina Umar ba a ci mutuncin Ahlul Baiti ba. A zamanin Sayyidina Usman ba a ci mutuncin Ahlul Baiti ba. Kai hasali ma Sayyiduna Umar ibn al-Khattabi ya auri ‘yar Sayyiduna Ali Ummu Kalsum. Yana nan a rubuce a cikin littattafan Shi'a da na sunna duka. Hasali ma Sayyiduna Aliyu ibn Abi Talib yana da ‘ya'yayen da ya musu suna da Abubakar da Umar. Yau idan da Abubakar da Umar maƙiyan annabi ne ko maƙiyansa ne, ba zai ambaci ‘ya'yayensa da sunansu ba. Kuma bayan Sayyiduna Aliyun ya yi wafati, ɗansa Sayyiduna Hassan yana da ‘ya'yansa, cikin ‘ya'yansa akwai Abubakar. Sayyiduna Hussein cikin ‘ya'yansa akwai Abubakar. Saboda haka wanda yake son ya kawo cutarwa tsakanin sahabbai akan sai dai ya cuci kansa. Amma wallahi tallahi ba zai taɓa martaban sahabban annabi ba. Kuma duk wanda zai raba tsakanin san sahabbai da san Ahlul Baiti munafiki ne. Ba zai taɓa rabuwa ba. Ba zai taɓa rabuwa ba. Ba wani daraja fiye da darajan manzan Allah. A bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama darajan suna nan ba abin wasa ba ne. Kuma duk wanda ya ce zai shiga cikin wannan zirin sai dai ya halaka. Ba zai cutar da kowa ba, sai dai ya cutar da kansa. A wani hadisi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Fatimatu bahjatu qalbi wabnaha thamaratu fuadi. Fatima bahjatu qalbi, farin cikin zuciyata ce. Wabnaha, ‘ya'yanta ƙwaya biyu, samaratu fuadi, wato Fatimatu bahjatu qalbi, farin cikin zuciyana, ‘ya'yanta kuma samaratu fuadi, ‘ya'yan itace ne na zuciya na, ma'ana abubuwan da nake so a bar wannan abin, ma'ana abubuwan da nake so ne. Sannan ga wani hadisi nan, annabi yana ce ya Fatima anti awwalu ahli luhuqan bi, yake Fatima a iyalai na ke ce wanda zaki fara saduwa da ni. An ce wani lokaci sai da tuna Fatima ta zo gurin manzan Allah. Da ta zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya faɗa mata wani magana a ɓoye, sai aka ga ta yi kuka. Sai annabi ya sake faɗa mata wani magana a ɓoye, sai aka ga ta yi murmushi. Sai Aisha alaiha salam radiyallahu anha take tambaya, me ya faru tsakaninki da babanki? Sai ta ki faɗa. Sai bayan wafatin manzon Allah sai take faɗa ma sayyidatuna Aisha da sauran matan annabi cewa annabi ya ce ni ne zan fara saduwa da shi a cikin iyalansa. Don haka sayyidatuna Fatima bayan wafatin annabi da wata shida sayyidatuna Fatima ta yi sallama ta bar duniya, tana da shekara 28 a duniya. Ga wani hadisi nan, hadisai suna da yawa a falalanta. Annabi yana ce iza kana yawmal qiyamati nada munadin ya ahlal jam'i gaddu absarakum tamurru Fatimatu bintu Muhammadin rasulillah. Ya ku jama'a, a farfajiyan kiyama za a yi kira, ya ku jama'a ku runtsa idanku, ga Fatima ‘yar manzan Allah za ta shige. Kafin ta shige sai an yi shela. Kai ya ishe su alfahari, su ɗin nan ba wanda zai shiga aljanna sai ya bi ta tafkin alkausara, kuma a wannan tafkin alkausaran da Fatima da mijinta da ‘ya'yanta su ne gurin. Maƙiyansu ba zai sha ba balle ya je aljanna. Shi yasa al-Imam Shafi'i ya ce ya ahla baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allah fil Qur'ani anzalahu yakfikum min azimil qadri annakum Man lam yusalli alaikum la salata lahu. Ya ku iyalan annabi, hubbukum sanku fardun min Allah, farilla ne daga Allah. Fil qur'ani anzalahu, a qur'ani Allah ya ce a soku, farilla ne sanku. Yakfikum min azimil qadri annakum, ya ishe ku girman daraja. Man lam yusalli alaikum la salata lahu, wanda yayi sallah ya kiya muku salati da gangan, to la salata lahu, bayi da sallah. To waɗannan suna nan uluf na darajoji wanda har ce ba zai iya faɗan wato darajojin da abubuwan da darajojin suka kunsa ba. Karatun namu ba tsawo zai yi ba, illa iyaka za mu lakhasa karatun akan wato darussan da suka shafi rayuwanta alaiha salam. Sai da Fatima, kamar yadda na faɗa mana, ta yi wafati tana da shekara 28 bayan wafatin manzon Allah da wata 6. Ta bar ‘ya'yaye guda huɗu a ruwayan Ahlus sunna, a ruwayan shi'a kuma ‘ya'yanta guda biyar ne. A ruwayan Ahlus sunna su ne kaman haka: Al-Hassan da Al-Husayn da Zainab da Ummu Kulsum, guda biyu maza guda biyu mata. A wajen shi'a kuma Al-Hassan da Al-Husayn da Muhsin da Zainab da Ummu Kulsum, wanda wannan ruwayar na shi'a sun ce bayi da inganci. Sannan wannan Al-Hassanu da Al-Husainu ɗin su ne dai wannan dakarun na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda bayan wafatin annabi sallallahu alaihi wasallama ko kafin annabi ma yayi wafati, yayi wasiya, ya ce a riƙe su a yi koyi da su. Ya ce ahlu baiti ka safinati nuhin man ta'allaka bihim naja. Ahlu baitina jirgin Nuhu ne, wanda ya riƙe ɗaya daga cikinsu naja, ya tsira. Tsira shine ka riƙe su, ka so su, ka ƙaunace su, ka ba su zuciyanka, ka hidimta musu da rayuwanka. Kuma Ahlul Baiti, wato idan aka kawo maka maratib nasu, wato maratib ne da a misalta shi da rutabun tasqutul amani hasra duna hama wara'ahunna wara'u, wato darajoji ne daki bayan daki, wanda ka zo kaga 'ya'yan Sayyidina Hassan, kaga irin waɗanda irin yanda suka misaltu da wato shajaratin tayyibatin usluha sabitun wa far'uha fis sama'i tuti uklaha kulla hinin bi izni rabbiha. To haka abin yake da misali. A cikin ‘ya'yan Sayyidina Al-Hassan, ‘ya'yan Sayyidina Al-Hussein, akwai Aliyu, Sayyidina Aliyu Zainul Abidin, wanda Sayyidina Aliyu Zainul Abidin yana daga cikin wanda aka yi waƙi a Karbala suna ciki. Shi ba a kashe shi daga dakarun wato waɗanda suka kashe iyalan manzan Allah ba, ba a kashe shi ba sakamakon an zo da shi bai da lafiya, yana cikin mata, amma da yana sarari da su hallaka shi. Sayyiduna Aliyu Zainul Abidin, wanda Sayyiduna Aliyu Zainul Abidin yana daga cikin manya-manyan malamai da namazaji da ake buga misali da su a dukkanin ɓangarori na musulunci, dukkanin ɓangarori na musulunci. Sayyiduna Ali Zainul Abidin shine wanda aka ce wata rana ya zo wato yana tawafi, sai Hisham ibn Abdulmalik ibn Marwan, shi lokacin babansa shine khalifa, Abdulmalik ibn Marwan shine khalifa. To yana tafiya ne tare da dakaru, ana buɗe hanya, shi Hisham ɗin ana buɗe masa hanya yana wucewa, ana kawar da mutane yana shigewa, sabila da ɗan sarki ne, yarima ne. To ya yi ɗawafi ya zauna yana huta gajiya, kawai sai ya hangi wani mutum ya zo, kawai kafin ya je kan mutane, mutane suna darewa suna bashi waje sabila da darajarsa da alfarmansa. Sai yana al'ajabi yana waye wannan yake da wannan martaban? Aka ce Alfarazdaq, wani sha'iri ne na Ahlul Baiti. Sai ya ɗaga murya, ya sa'ili aina halal judu wal karamu, indi jawabun iza tullabuhu qadimu, هذا الذي تعرف البطحاء وطأته والبيت يعرفه والركن والحرم، هذا ابن فاطمة إن كنت جاهله بجده أنبياء الله قد ختموا. Yayi wasu kirari ga annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi kirari ga shi Sayyidina Ali Zainul Abidin, yace kai mai tambaya akan waye wannan To zan baka labari, wannan wanda ke tafiyan Rukunul Yamani ya san waye wannan. Shi ita kanta Makka ta san wake taku a cikin ta yau, saboda ɗan Fatima ne. Fatima ‘yar manzan Allah ne, manzan Allah ɗan Abdullahi ne, Abdullahi ɗan Hashim ne, Hashim ɗan Abdumanafi ne, wanda daraja ne musalsal sai ya dangane da al'arshin Allah saboda darajar wannan nasaba ɗin. To haka suke, yana da haƙuri, dukansu suna da abubuwan buga misali wanda hariki ne da ya kece hankali. Akwai Sayyidatuna Sukaina bintul Husayn, matan Mus'ab ibn Zubair, ‘yar Sayyidina Husaini ne. In ana faɗa maka ibadansu zaka sha mamaki. Akwai Sayyidatuna Nafisatul Ilmi, jikan Sayyidina Hassan ne, zaka sha mamaki idan ana faɗa maka su. Akwai Sayyiduna Ja'faru Sadiq, malamin al-Imamu Abu Hanifa ne. Dukkanin mazhabobi ƙwaya hudun nan, Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya, dukkansu suna istimdadi ta gurin Ja'faru Sadiq, dan manzan Allah ne, jikan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To wannan abubuwa ne da ya shafi Ahlul Baiti wanda haramun ne kwakwalwanmu, haramun ne zuciyanmu na tare da manzan Allah mu iya mancewa da Ahlul Baiti. Mu san Ahlul Baiti a ciki muka tashi. Ahla baitin nabiyyi dibtum fataba almadhu li fikum wa taba as-sana'u suttum an-nasa bit-tuqa wa siwakum sawadathu al-bayda'u was-safra'u an hassanu madihikum wa idza nuhtu alaykum fa innani kansa'u. To haka muke, kamar yadda Albusiri ya faɗa, amma kuma ba mu raba su da sahabbai. Wa bi ashabika allazina humu ba'daka fina alhudatu wal awsiya'u zahidu fid duna fama urifa almailu ilaiha minhum wala ragba'u. To haka muke, la nufarriqu baina ahadin minhum, ba mu raba tsakanin su, dukkan su muna son su, dukkan su muna son su. Ba mu shiga cikin abubuwan da ya faru mu yi hukunci mu ce wani kaza, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Muna ta kanmu, muna neman yanda mu ma da mu kuɓuta. Ba mu da idan da za mu iya hararo wani abu cikin martabobin sahabbai ko mu hararo wani abu cikin kurakuran sahabbai. Tsakaninsu da ubangijin da ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, to wannan tsakaninsu da ubangijinsu, mu babu ruwanmu, ba ruwanmu, ba ruwanmu. To a taƙaice, saboda lokaci yayi, Sayyida Fatima alaiha salam, kamar yadda na faɗa mana, shekara 28 ta yi wafati. Kuma yana daga cikin karamominta ma da ake faɗa, aka ce wato ita ta yi wanka makanta, ba a wanke ta ba bayan ta yi wafati. Kafin ta rasu, wato Allah Ubangiji ya sanar da ita, sai ta yi wanka. Bayan ta yi wanka, ta ce masaidatuna Ummu Salma ta sa mata kayanta, ta sa mata kayanta, ta ce ta fiskantar da ita alƙibla, ta fiskantar da ita alƙibla, ta ce na riga na yi wanka, kar wani ya yaye min jikina. To abin da ya faru kenan, sai da tuna Fatima alaihi salamu ta yi wafati. To darussan da za mu ɗauka cikin wato sai da tuna Fatima, darussan suna da yawa, amma zan dan takaita mana su akan abubuwa masu muhimmanci, duk da dukkansu suna da muhimmanci. Na farko, dauran da ta bayar, dauranta wajen addinin musulunci daura ne mai ƙarfi, duk da cewa ita mace ce. Saboda haka gurin ƙarfafa addinin musulunci ba maganan mace ko namiji, babu. Kuma daura na biyu, juriya. Lokacin da annabi zai gamu da cutarwa daga waje, idan ya dawo ba zuwa take yi ta kama kuka, a'a, ita da ta daura zuciyanta tana rarrashinsa. Wannan yana nuna cewa idan wato mace ta samu kanta, wato ita mai rarrashi ne, ita inuwa ne, ita mai tausayawa ne, lokacin da abubuwa suka hargitse, ita mai, shi yasa manzon Allah ya ce babu mai girmama mata sai mutum mai daraja, ba mai wulaƙanta mata sai wulakantaccen mutum. Sabila da mace uwa ce, mace ya ce, mace mata ce, mace duk wani mai daraja a duniya ya biyo kafan mace ce ya samu darajar da ya samu. To sai da tuna Fadima ta taka daur mai ƙarfi wajen ba da kariya ga Sayyiduna Rasulullahi da kuma rarrashin annabi da kuma wato yada addinin musulunci. Kuma ko malami ne kaga abubuwan na da'awa suna tafiya da kyau da kyau idan ya fita waje, to yana da matan da a gida take taimaka masa, take rarrashinsa, Take dawo masa da abubuwa lokacin da kwakwalwansa abubuwa suka watse, damuwoyin mutane suka masa yawa, to da ta yi masa, da ta rarrashe shi ta abin nan ɗinsa. To sai da tuna Fatima az-Zahra ta samu daur na muwasat ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gamu da cutarwa da izaya irin na kafirai alaihi salatu wassalam. Kuma yana daga cikin darussan da zamu ɗauka dangane da ita haƙuri. Haƙuri, haƙuri irin nata, haƙuri ne da dutse ma ya gajiya a gaban haƙurinta. Kun san dutse shine duk zafi, duk sanyi, duk ruwa, duk bala'i, ba za ka taɓa ganin ya tashi ya canja waje ba. Aka ce shi yasa Al'alusi Adaliya ya ce arrijbi mun arijil hidabil wurradi bainal lisabi wa baina zati al'armadi wa ajiz min al-jiz'i allazi bi hadidihi ajdasu asda'il ashir al-hummadi. To nan aka ce Al'alusi da ya ce arrijbi mun arijil hidabil wurradi, yana nuna maka ka bi tafarkin ahlul baiti sufaye ne. Abin da yake nufi kenan, ka karkata bi munarij da makarkatan nan na alhidab, manyan duwatsu, wurradin abin gangarawa, bainan lisab tsakanin zaza, wa baina zatil armudi da guri mai toka-toka. Yana nufin akwai wasu mutane da ya kamanta su da manya-manyan duwatsu. To abin da yake nufi da su manya-manyan duwatsu ne, dutse duk zafi, duk sanyi, duk ɗaci, duk bala'i, duk wuta, bai taɓa canja guri ya tashi ya koma wani waje ka zo ka samu ya gudu, da ka zo ka same shi a gurinsa. Bainar lisaf tsakanin zaza wa bainar zatil armadi, shi yasa yace wurradi. Wurradi ma'ana yana nufi wato ramzi ne na mustalah ɗin sufaye da yake komawa zuwa ga alwarid ko alwaridat. Duk da cewa mutane da yawa suna ganin Daliyatul Yusi ɗin ta fiskoki daban-daban, wasu suna ganin sa ta wani fiska, wasu suna ganin sa ta wani fiska, wasu suna ganin sa ta wani fiska, sabila da ya haɗo mabambantan fununu na zauƙin sufanci da ilimi da rayuwa da zamantakewa da mu'amala da sauransu. Wanda wato ita sai da tana faɗi ma wajen haƙurinta ramzi ne da ake nunawa. Haƙurinta ya kai haƙuri, juriyanta ya kai juriya, sadaukarwanta ya kai sadaukarwa. Ga irin mijinta, yanda dama Allah Ubangiji yakan haɗa kowane gami ne da gaminsa. Shi Sayyiduna Ali shine gaminta, shi ya dace da ita. Ɗan uwan manzan Allah kuma ƙanin manzan Allah, wanda ya fanshi ransa da manzan Allah, ya kwanta a gadon manzan Allah ranar hijira, ya sadaukar da kansa domin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anta minni bi manzilati Haruna min Musa, da ni da kai kaman Haruna da Musa ne, Haruna akhi, to tsakani na da kai haka yake. Ko ko ala tuhibbu an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa, to darajoji ne na manyan mutane ya haɗu. Tana da haƙuri Sayyidatuna Fatima, ta yi haƙuri sosai. Mafi girman haƙuri shine haƙurinta akan rabuwa da babanta manzan Allah. Kututturen dabino ne Annabi ya rabu da shi, kututture ya yi kuka saboda shauki da bege da ƙauna da yake wa Sayyiduna Rasulullahi. To ina a ce bada'atul muhtar, tsokan jikin Annabi, ‘yar Annabi ta rabu da Annabi. Duk wanda ya yi rashin wafatin Annabi a duniya babu ya sai da Fatima. Su kansu sahabban ta'aziyya za su mata, babanki Muhammadun Rasulullahi ya yi wafati. Su kansu ta'aziyya za su mata. Shi kansa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ta'aziyya zai mata, babanki ne Muhammadun Rasulullahi ya yi wafati. To irin haƙurinta abun buga misali ne. Sannan tana da maganganu na hikima wanda da yawa an wallafa waɗannan maganganu na hikima ɗin da huɗuba da maganganu wanda aka ce bayan Annabi ya yi wafati sahabbai sun dawo, take tambayan su, yanzu kunyar ku kuka iya ɗaukan ƙasa kuna zubawa da hannunku, kuka ɗiba ƙasa kuke zubawa akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Tana mamaki, da hannunku kuka iya ɗiban ƙasa kuna zubawa akan manzan Allah. To da irin waɗannan abubuwa ne musalsalat masu yawa. Kuma an ce bayan wafatinta ba a san kabarinta ba, haka aka ce, saboda cikin dare ne aka janazanta, aka kaita aka binne ta saboda wasu dalilai A wannan lokaci ɗin kuma saboda wani hikima na Ubangiji, saboda duk abin da kaga Allah Ubangiji ya kaddara, to akwai hikima daga gurinsa wanda mu ba mu sani ba, shi yasa Allah Ubangiji ya ɓoye hakan. Wannan hikiman makila a wannan zamanin babu hikiman yin hakan, a'a wasu shekaru ne hikiman hakan zai bayyana. Kila idan wasu shekaru suka zo, da a zo zamanin da za a nemi a yi mu'arada ko a nemi a kai farmaki, sai Allah ya ɓoye sabila da ya kiyaye mutuncinsu, ya kiyaye kimansu, alaiha salatu wassalam. Wannan ita ce Sayyidatuna Fatima az-Zahra. Muna roƙon Allah ya ƙara mana soyayyansu, ya ƙara mana biyayyansu, ya saka mu cikin masoyansu, ya saka mu cikin wanda da su musu rakiya, ya saka mu cikin karabkansu. Mu khadimansu ne, mu khadiman jikokinsu ne. Alhamdulillahi, Maulanmu Shehu Ahmadu Tijani sharifi ne hasaniyi. Maulanmu Shehu Ahmadu Tijani jikan manzan Allah ne. Maulanmu Shehu Abdul Qadir Jilani jikan manzan Allah ne. Duka jagororinmu nan da muka mayar da su ababen kwaikwayonmu da suke nuna mana hanyar saduwa da Allah, gaba ɗayansu jikokin annabi ne. Shi yasa mu jikokin annabi sallallahu alaihi wasallam su ne fitulunmu, su ne abin kwaikwayonmu, kuma lallai mun yi riko da su, mun yi riko da ku, ba za mu sake ku ba. Duk da mun gaza, aikinmu ya gaza, mu ɗin nan muna da dauɗa a jikinmu, ba mu kai mu zo kusa da ku ba. Amma kakanku manzan Allah, Allah ya ce, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allah tawwabar rahima. To dan haka mun zo gurin Ahlul Baiti da nau'o'i na zunubanmu da dauɗanmu da nauyinmu, kuma mun san in kun kai mu gurin kakanku manzan Allah ba zai kore mu ba. Hashahu an yuhrima ar-raji makarimahu aw yarji al-jaru minhu ghayru muhtarami wa mulzu alzamtu afkari mada'ihahu wajadtuhu li khilasi khayra multazami. Allah ya ƙara mana sanku. Ma aqama as-salata man abada Allah wa qamat bi rabbiha al-ashya'u. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.